Batun tabbatar da tsaro, magance matsalolin daba da kuma ta'ammali da muggan ƙwayoyi, waɗannan da sauran zantuka su ne suka dabaibaye taron masu ruwa da tsaki wanda haɗin gwiwar Cibiyar Jakadun Zaman Lafiya wato FACE da gwamnatin jihar Borno ta hannun Ma'aikatar Yaɗa Labarai da Tsaron Cikin Gida da kuma Majalisar Harkokin Burtaniya wato British Council suka shirya. Masu wuƙa da nama kan sha'anin tsaro da shugabannin al'umma sun gabatar da muƙala da kuma shawarwari.
Na san duk lokacin da principal ya kira ni, I respond immediately. Akwai ranar da yaro ya mari malama and he was got arrested.
At times idan an yi filing case, shi wanda ya yi laifin, idan laifin ba wanda ya kai ga a yi detaining nashi ko yana da wannan freedom na bail din, za a iya ba da belin shi.
Mun yi taro a kan tsaro, abubuwan da yake faruwa a anguwa, irin kamar su shaye-shaye, kamar su yadda za a cire wuka a soke mutum da makamancin haka.
Ambasada Ahmad Shehu shine shugaban Cibiyar Jakadun Zaman Lafiya, Ayyukan Jin Ƙai da kuma Tallafawa Al'umma wato FACE.
Alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Inda zaka gane abin da nake nufi da haka, wannan taro ne na fari da wannan anguwan da aka yi. Kuma me yasa muka yi? Mun zauna mun gani abubuwan da yake faruwa, ya kamata wannan anguwan gwamnati ta saurare su, masu ruwa da tsaki su saurare su, especially akan matsalolinsu. Kuma matsalolin yana da nasaba da harkan tsaro wanda ya faru. Shi yasa muka yi wannan taron, kowa saurare shi kuma fito da shawararki ya za a yi a solving din matsalolinsu.
Muhammad Baka Kagaltima, kansilan unguwar Mai Musari, ya shawarci shugabannin siyasa da su daɗa samar da ayyukan yi a tsakanin matasa.
Ga wato 'yan siyasa 'yan uwana da mu mai da hankali akan matasan nan, mu ƙirƙiri me za mu ƙirƙira musu don su samu abin da za su ringa yi, mu yi engaging nasu su zama masu dogaro a kai. In ba haka ba, gaskiya ba za a samu zaman lafiya ba. Idan ka dubi yanzu wannan filin makarantar, za ga yara ne gaba ɗaya suna ball. Kuma na tabbatar da cewa wannan yaran, inda a ce suna da abin yi, da ba abin da zai kawo su wannan filin su zo su ɓata lokaci suna buga ball. Za su je suna neman kuɗin su ne. Don haka ina kira ga 'yan siyasa 'yan uwana da mu tabbatar da cewa mun duba mun gani matasan nan me ya kamata mu yi musu, mu yi engaging nasu a wani guri, mu ɗauke musu wannan lokacin da suke zuwa su yi wannan ta'asan.
Matsalar faɗace-faɗace tsakanin matasa na jefa mazauna wasu unguwannin cikin zulumi, sai dai gwamnatin jihar Borno ta kafa wata runduna ta musamman wacce take yaƙi da miyagun aƙidu. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.